In dai mutum ya zamanto a cikin ɗabi'arsa baya tunanin tallafawa, taimakawa, agazawa wani da abin da Allah ya hore mar, in ma na noma ko na arziki, to ya ji tsoron faruwar masifa da bala'i cikin abin da duk yake samu, na arziki ne ko na noma. Wannan ya zo a cikin Suratul Qalam da Allah ba mu kissar wasu mutane waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya musu albarka a cikin gonarsu. Allah ya sa gonar ta yabanya, alherin Allah ya same su. Suka ga talakawa suna ta hira a gari cewa lalle bana za mu samu zakka, lalle bana za a kyautata mana, lalle bana za a yi mana kaza, su wani gonarsu ta yi kyau. Da suka ji haka sai suka ce to bari mu yi mitin, mu je mu girbe gonar, mu tashe ta, mu ɗinke buhunhunan, mu kawo gida, mu killace, mu ɓoye, ba tare ma da talakawan gari sun san me ya faru ba. Allah ya ba mu kissar dalla dalla a cikin Alkur'ani, a cikin Suratul Qalam. Allah Maɗaukakin sarki ce inna balawnahum, mu ne muka jarrabi waɗancan mutane, kama balauna ashabal jannati, kamar yadda muka jarrabi ma'abota wannan gona, idh aqsamu la yasrimunnaha musbihin, lokacin da suka yi rantsuwa cewa za su je su sara wannan gona su girbe ta ainihin wato da asuba ba tare ma da wani ya san sun fita ba. Allah ya ce wala yastasnun, ba su ma yi togaciya ba, ma'ana ba sa tunanin sako haƙƙin abin nan wato talakawa da miskinai a ciki. Allah ya ce suna wannan shiri, fatafa alaiha ta'ifun min rabbika, sai mai kewaye gonar ya je ya kewaye gonar daga gurin Ubangijinka. Kai ka san dai ko yanzu aka ce jami'an tsaro sun kewaye gidan shi, to ka san dai lamari ya ɓaci, akwai matsala. To Allah ya ce sai muka turo masu kewaye gonar daga gurinmu. Fatafa alaiha ta'ifun min rabbika wa hum na'imuna, a lokacin su suna can suna bacci, suna jira asuba ta yi su fita ba tare da kowa ya sani ba. Fatafa alaiha ta'ifun min rabbika wa hum na'imun. Allah ya ce fa asbahat, sai ga wannan gona ta wayi gari kasarimi, kai ka ce dare ne mai duhu, ma'ana ta yi baƙiƙirin ta ƙone ƙurmus yadda ka san an banka mata wuta. Fa asbahat kasari, me dalili? Saboda sun shirya mitin, mallakar su ce, gonar su ce, shukar su ne, su suka biya kuɗi, su suka yi komai, ba wanda ya taimaka musu, su suka yi wa kansu. In suka ce ba za su ba wa kowa ba, sun yi daidai. Amma saboda Allah ya nuna mana muhimmancin a cikin duk abin da ka mallaka ya kamata akwai haƙƙin miskini da fakiri, Allah Maɗaukakin sarki sai ya jarrabe su da ƙonewar gonar saboda sun yi mummunan tanadi wa gonar, cewa ba wanda za su ba wa komai. Fa asbahat kasari. Allah ya ce fatana da musbihina, suka dinga kwala wa junan su kira da asuba, wane ina kake, wane fito, su kwankwasa wane ƙofa a ɓoye, suna ta ƙoƙarin su fita su je su girba gona. Ani gudu ala harfikum in kuntum sarimina, suna ce musu ku fito mu tafi gona in dai ku da gaske kuke wannan mitin din da muka yi na cewa za mu girba gonan nan ba wanda ya sani, kun yi azamar haka kuma kuna kan bakan ku, to kowa ya fito. Allah ya ce fantalaqu, sai suka tafi wannan gona, wa hum yatakhafatuna, suna ɓuya wa junansu. Ma'ana a ce wane kai ka bi ta gabar sai mu haɗu ta yamma, wane ka zagaya ta kudu sai mu haɗu ta arewa, kar ma mu fita gungun mu a ce girbi za mu je. Wa hum yatakhafatu. Allah ya dukhulunna hal yawma alaikum miskin. Allah yana ba mu labari ya ce suna cewa junansu kada wani miskini ya shigo gonar nan ya gane cewa muna ainihin wato girba wannan gona. Allah ya ce wa gadau ala hardin, suka ainihin wato yi sammako ala hardin, ma'ana wato daban-daban, ma'ana wannan yayi nan, wannan yayi nan, basu ma haɗa kansu suka tafi tare a lokaci ɗaya ba dan kar a gane su, shine ala hardin. Qadirina ay qasidina aljanna, suna masu nufatar inda wannan gona take, suka nufa su can. Falan mara auha, to me ya faru? Suna tinkaro gonar, qalu, budar bakin su suka ce inna la dalluna, kai ina ga mun bata, ba gonar nan ba ne. Yadda suka san yadda ta yi yabanya, yadda suka san yadda ta goyo, masarar ta goyo, geron yayi zangarniya tima tima, da suka ga yadda Allah ya kurmushe gonar sai suka ce kai ina ga mun bata, da ke da asuba muka fito da daddare, gari bai gama wayewa ba, ina ga mun biyo wata hanya, wata gonar muka faɗo ba tamu ba. Inna ladallun, mun bata, ba hanyar ba ne, ba gonar ba ne. Bal daga ƙarshe suka gane fa da gaske gonar ne, suka ce a'a, nahanu maharumuna, an haramta mana gonar ne kawai, Allah ne ya kama mu da mummunan tanadinmu. Bal nahnu mahrumun.
Qala awsatuhum, to dama a cikin su akwai wani daga cikin su wanda malamai suka ce shine ƙaramin cikin su, wani suka ce a'a, dan tsakiya ne shi, ba shine asalin yaya ba, amma yana tsakanin waɗannan da waɗannan, ya girmi waɗannan, waɗancan kuma sun girme shi. Lokacin da suke wannan mitin din, shi kaɗai ya doge akan cewa kar mu yi wannan abun, mu sani Allah ne mana wannan ni'ima. Idan muka yi haƙuri muka tallafawa waɗanda suke mabukata, wallahi Allah zai ƙara mana albarka a gaba. Suna cewa kai baka da hankali. Ka san haka al'amarin mutane yake. Duk lokacin da aka zo za a yi abin alheri, za ka ji wasu suna hanawa, suna cewa kar a yi, wasu kuma suna cewa a daure a yi haƙuri a yi. Wallahi masu cewa a yi ɗin nan su suke da rabo duniya da lahira. Kai da kake cewa kar a yi ɗin nan, za ka yaba wa aya zaƙinta nan duniya da kuma gobe kiyama wallahi. Saboda haka ya yi ta ƙoƙari ya gaya musu, ya ce kar ku yi haka, kar ku yi haka. To a lokacin ne da suka tabbatar gonar ta kurmishe, sai yake ce musu laula tusabbihuna, me yasa ba ku yi tasbihi ga Allah ba? Me yasa ba ku tsaya kuka yi bi abin da na faɗa? Me yasa ba ku bi shawara ta ba? A lokacin ne kuma bayan mai afkuwa ta afku, qalu subhana rabbina inna kunna zalimina. Suka ce to tsarki ya tabbata ga Ubangijinmu, ya Allah, mun zalunci kanmu. To amma goda Allah da har aka gane, dan wani bayan yayi abin da ba daidai ba, in an tunatar da shi ma kuma baya ganewa. Amma ka yi dai ba daidai ba, a tunatar da kai, ka ji tsoron Allah, ka karɓi laifinka da kuskurenka, ka kuma dawo ka ɗauki matakin gyara, shi kansa wannan ba ƙaramin alheri ba ne a rayuwa. Akwai wanda shi a rayuwa fa baya faɗuwa, shi fa ba a kama shi da laifi, shi fa ba za a yi magana a tattauna ya zama an kada shi ba, shi bai yarda da wannan ba, ko yana da gaskiya ko ba shi da gaskiya. Akwai wanda baya karɓar kuskure duk yanda za ka yi da shi. Yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yayi wa sahabbai nasiha akan girman kai. Sahabbai sai suka fahimci magana a murɗe, sai suka ɗauka yin kwalliya da yin ado da sanya riga mai kyau da cin abinci mai daɗi haka annabi ke nufi. Sai manzo Allah ya ce ni ba haka nake nufi ba. Abin da nake nufi da girman kai shine batrul haqqi wa gamtin nas, kin gaskiya da gangan da kuma raina mutane. Haka kawai wani ya raina kowa, in fa ba shi ba to kowa wawa ne, in fa ba shi ba kowa ba shi da hankali, in fa ba shi ba kowa ba shi da albarka, in fa ba shi ba kowa bai iya magana ba, in fa ba shi ba kowa ba shi da basira, in fa ba shi ba kowa ba shi da hikima da sanin ya kamata. Ko magana ake da shi kawai sai ya dannata ka, duk yanda za ka yi kawai dole sai dai kai ka haƙura ka bar masa. Akwai waɗanda suke da wannan ɗabi'a. To suka gode wa Allah, suka marmar, suka yadda da laifinsu. Qalu inna kunna zalimina, suka ce mun zalunci kanmu ya Allah, sun zalunci kanmu ya Allah. Qalu subhana rabbina inna kunna zalimin. To fa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatalawamuna. Me ya faru? Sai kuma suka dawo kuma suna zargin junansu. Wani ake ka fara kawo wannan shawara cewa ayi kaza? A'a, ni ba ni fara kawo, wani kai ne. Haka mutane suke in suka samu kansu cikin matsala, da an yi an yi kowa ya tsaya yi abin da ya dace ba a yi ba, to sai idan matsala ta faru kuma sai kowa ya fara zargin dan uwan shi. Fa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatalawamun qalu ya wailana inna kunna tagin. Suka ce kai ku dakata jama'a, mun fa zalunci kanmu, mun yi abin da ba daidai ba, amma ina so ku gane asa rabbuna an yubdilana khairan minha inna ila rabbina ragibuna. Akwai yiwuwar Allah Maɗaukakin sarki ya mayar mana da wacce ta fita, domin har yanzu muna kwaɗayin alherin Allah, muna ganin Allah ba zai hana mu ba. To daga nan an mayar musu ba a mayar musu ba. Imamul Qurtubi da ya zo kan wannan guri sai ya ce an mayar musu da gonar a shekarar da ta zagayo, da ke sun gane kuskurensu. Haka wasu daga cikin malaman tafsiri suka ce lalle an mayar musu da gonar. Kai akwai ma malaman da suka ce da suka bar gonar suka koma gida, wahe gare suka da suka samu gonar ta koma yadda take, saboda sun gane sun yi ba daidai ba. Wasu malamai kuma suka hada da ayar gaba suka ce a'a, shekarar da ta zagayo ne aka mayar musu da gonar, domin Allah ya ce kazalikal azabu, wannan ita ce azabar da muka yi musu a nan duniya dangane da ƙone gonar da kurmushe ta, da ba su tuba ba kuma wala azabul akhirati akbaru law kanu ya'lamuna. Ɗanɗanan azabar da za mu yi musu a lahira ta fi girma da a ce mutane sun sani.